Shugaban riƙon jam'iyyar APC kuma gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni tare da gwamnan jihar Jigawa Alhaji Muhammad Badaru Abubakar su ne suka jagoranci zama na farko a wannan zagaye na biyu na yunkurin sasanta manyan ɓangarorin jam'iyyar da ba sa ga maciji da juna a Kano. Taron ya kuma samu halartar tsohon shugaban majalisar wakilai Yakubu Dogara, yayin da Sanata Kabiru Ibrahim Gaya ya jagoranci ɓangaren gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, sai kuma Sanata Malam Ibrahim Shekarau wanda ya wakilci ɓangarensa. Wata majiya daga wannan zaure da ta nema sake sunanta ta tsegunta mana cewa bayan jawabai da aka gabatar na neman daidaitawa tare da alkawarin tabbatar da yin adalci ga kowa, dukkan ɓangarorin biyu sun amshi tayin uwar jam'iyyar na a ajiye makaman yaƙi a rungumi tsintsiya, wato a dunkule waje guda. Majiyar ta ƙara da cewa sai dai akwai batutuwan da ke da sarƙaƙiya waɗanda suka sanya ba za a iya ƙarƙare su ba a lokaci guda, kamar batun dambarwar shugabancin jam'iyya wanda yanzu haka ke gaban kotu, da kuma jerin buƙatun da kowane ɓangare ke godon ganin ya rabauta da su a sasancin. Idan za ku iya tunawa ma, ko a ranar 14 ga watan Satumbar shekarar da ta gabata, shugabancin jam'iyyar APC ya kafa wani kwamiti na mutum tara ƙarƙashin jagorancin tsohon gwamnan jihar Nasarawa Sanata Abdullahi Adamu domin sulhunta 'ya'yan jam'iyyar da suka samu rabuwar kai a dukkan jihohin ƙasar nan. To amma a ranar 13 ga watan Oktoban da ya gabata ne sanatocin Kano uku da suka hada da Malam Ibrahim Shekarau da Sanata Barau Jibrin da kuma Sanata Kabiru Gaya da wasu 'yan majalisun tarayya huɗu da kuma wasu 'yan jam'iyyar suka aikewa da uwar jam'iyyar korafi na rashin amincewa da tsarin da gwamna Ganduje da makarrabansa ke tafiyarwa a Kano. Sai dai awanni kaɗan bayan wannan, Sanata Kabiru Gaya ya fice daga wacce tawaga. A ranar Litinin 29 ga watan Nuwamba na shekarar 2021 kuwa, kwamitin sulhu na Sanata Adamu Abdullahi ya fara aikinsa, inda kuma ya soma da jihar Kano. Kwamitin ya fara zama da tsagin tsohon gwamna Shekarau a otal ɗin Tahir, daga nan ne kuma ya gana da ɓangaren gwamna Ganduje, sannan daga bisani aka yi gani nau'in gamugaku tsakanin dukkan ɓangarorin biyu a fadar gwamnatin Kano. Wannan zama ya samu halartar gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje da mataimakinsa Nasiru Yusuf Gawuna da Sanata Kabir Gaya da shugaban masu rinjaye a majalisar tarayya Alhassan Ado Doguwa da shugaban majalisar dokokin Kano da kuma Alhaji Nasir Aliko Koki. Ta ɗaya tsagin kuma akwai Sanata Malam Ibrahim Shekarau da Farfesa Hafiz Abubakar, sai Aliko Shu'aibu Muktar da Dr. Mustapha Musa da Injiniya Sarki Labaran, sai kuma Barista Habibu Kankarofi. An kuma shafe wannan dare har wayewar asuba amma ba kai ga cimma matsaya ba. Haka dai wannan kwamiti ya koma Abuja, rikicin cikin gida kuma ya ci gaba da ruruwa. Yanzu dai abin jira gani shine ko wannan yunkurin sulhu a zagaye na biyu zai yi nasara? Abdurrahman Hamis na Madina, Freedom.